Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na yau, wato shiri ne wanda yake kawo karatun littafi mai tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin littafin Sama'ila ta biyu Sura 9 da 10 da kuma 11. Za mu bi karatu sannu a hankali. Dauda ya yi tambaya ko akwai wani da ya ragu daga gidan Saul wanda zai nuna masa alheri saboda Jonathan. Akwai wani bara na gidan Saul sunansa Ziba, sai aka kirawo shi wurin Sarki Dauda. Sarki ya tambaye shi, "Kai ne Ziba?" Sai ya amsa, "Ranka ya daɗe, ni ne." Sa'an nan sarki ya tambaye shi ko akwai wani wanda ya ragu daga gidan Saul wanda zai nuna masa alherin Allah. Ziba ya ce wa sarki, "Akwai ɗan Jonathan, gurgu ne kuwa." Sai sarki ya tambaye shi, "Ina yake?" Ziba ya ce, "Yana gidan Makir ɗan Ammiyel a Lodebar." Sarki kuwa ya aika aka zo da shi daga gidan Makir ɗan Ammiyel daga Lodebar. Da aka zo da Mefiboshet ɗan Jonathan, wato jikan Saul, sai ya rusuna har ƙasa ya yi gaisuwa. Dauda ya ce, "Mefiboshet!" Ya amsa, "Ranka ya daɗe, ga baranka." Dauda ya ce masa, "Kada ka ji tsoro, gama zan yi maka alheri ne saboda mahaifinka Jonathan. Zan mayar maka da dukan gonakin kakanka Saul, kullum kuma za ka riƙa cin abinci a teburina." Mefiboshet kuwa ya rusuna ya ce, "Ni wane ne har da za ka kula da ni, ni da ban fi mataccen kare daraja ba?" Sa'an nan sarki ya kira Ziba bawan Saul ya ce masa, "Dukan abin da yake na Saul da dukan abin da yake na iyalinsa na ba ɗan maigidanka. Kai da ’ya'yanka maza da barorinka za ku riƙa yi wa iyalin Saul noma, ku kawo musu amfani domin mu sami abinci. Amma Mefiboshet kansa zai riƙa cin abinci a teburina kullum." Ziba kuwa yana da ’ya'ya maza 15 da barori 20. Ziba ya amsa wa sarki ya ce, "Baranka zai yi duka abin da sarki ya umarta." Mefiboshet kuwa ya riƙa cin abinci a teburin sarki kamar ɗaya daga cikin ’ya'yan sarkin. Mefiboshet yana da ɗa sunansa Mika. Dukan waɗanda suke zaune a gidan Ziba kuma suka zama barorin Mefiboshet. Mefiboshet kuwa ya zauna a Urushalima ya riƙa cin abinci a teburin sarki kullum, dukan ƙafafunsa kuwa sun nakasa. Sa'ad da sarkin Ammonawa, wato Nahash, ya rasu, sai Hanun ɗansa ya gāje shi. Dauda ya ce, "Zan yi wa Hanun alheri kamar yadda tsohonsa ya yi mini." Dauda kuwa ya aiki manzanni su yi masa ta'aziyya. Amma da suka isa can, sai hakiman Ammonawa suka wa Hanun shugabansu, suka ce masa, "Kana tsammani Dauda yana girmama tsohonka ne, da ya aiko manzanni su yi maka ta'aziyya? Ai, manzannin nan da ya aiko ’yan leƙen asirin ƙasa ne, sun zo ne su bincika don su san yadda za a ci birnin." Sai Hanun ya sa aka aske wa manzannin nan na Dauda rabin gemunsu, suka kuma yayyanke rigunansu daidai ɗuwawu. Ya Allah ka yafe ni. Sa'an nan suka sallame su. A'a. Da aka faɗa wa Dauda, sai ya aika a tarye su, gama mutanen sun sha kunya ƙwarai, e mana, haba. Sai ga dattijai da riga ba ɗuwawu. Sarki Dauda ya ce musu su zauna a Yeriko har gemunsu su taho, sa'an nan su komo. Da Ammonawa suka ga sun sa Dauda ya yi gāba da su, suka yi sufurin Suriyawan Bet Rehob da na Zoba, mutum 20,000, suka kuma yi sufurin sarkin Ma'aka da mutanensa 1,000, da mutanen Ish Tobi 12,000. Da Dauda ya ji labari, sai ya aiki Yowab da dukan rundunar jarumawan. Ammonawa suka fita suka ja dāgār yaƙi a ƙofar garin, amma Suriyawan Zoba da na Rehob da mutanen Ish Tobi da na Ma'aka suka ja tasu dāgār a karkara. Da Yowab ya ga an ja masa dāgār yaƙi gaba da baya, sai ya zaɓi waɗansu Isra'ilawa ya sa su gabza da Suriyawa, sauran mutane kuwa ya sa su a hannun Abishai ƙaninsa.
Ya sa su gabza da Ammonawa, ya ce musu, "Idan Suriyawa sun fi ƙarfina, ku kawo mini gudummawa, amma idan Ammonawa sun fi ƙarfinku, sai in kai muku gudummawa. Mu yi ƙarfin hali, mu yi jaruntaka saboda jama'armu da biranen Allahnmu. Ubangiji ya yi abin da ya gamshe shi." Sa'an nan Yowab da mutanensa suka matsa su gabza da Suriyawa, Suriyawa kuwa suka gudu. Da Ammonawa suka ga Suriyawa sun gudu, su ma suka gudu daga gaban Abishai suka shiga birni. Sa'an nan Yowab ya komo Urushalima daga wurin yaƙi da Ammonawa. Sa'ad da Suriyawa suka ga Isra'ilawa sun ci su, suka tattara kansu. Hadadezer ya aika a kawo Suriyawan da suke a hayin Kogin Yuferites. Suka taru a Helam. Shobak, shugaban rundunar Hadadezer, shi ne ya shugabance su. Sa'ad da Dawuda ya ji labari, ya tara Isra'ilawa duka ya haye Urdun zuwa Helam. Suriyawa suka kuwa ja dāgār yaƙi, suka yi yaƙi da Dawuda. Amma Suriyawa suka gudu daga gaban Isra'ilawa, Dawuda kuwa ya kashe Suriyawa mahayan karusai 700 da mahayan dawakai 40,000. Aka yi wa Shobak shugaban rundunarsu rauni wanda ya zama ajalinsa, a can ya rasu. Sa'ad da dukan hakiman Hadadezer suka zo Isra'ilawa sun ci su, sai suka yi sulhu da Isra'ilawa, suka zama talakawansu. Wannan ya sa Suriyawa suka ji tsoro ƙwarai, suka ji tsoron ƙara kai wa Ammonawa gudummawa. Bari in sake ɗauka. Wannan ya sa Suriyawa suka ji tsoron ƙara kai wa Ammonawa gudummawa. Da bazara, lokacin da sarakuna suka fita zuwa yaƙi, Dawuda ya aiki Yowab da shugabannin sojojinsa da sojojin Isra'ila duka, suka tafi suka ragargaza Ammonawa, suka kuma kewaye Rabba da yaƙi, amma Dawuda ya yi zamansa a Urushalima. Wata rana da yamma, Dawuda ya tashi daga shaƙatawa, yana yawo a kan rufin soron fadarsa, can ya hangi wata kyakkyawar mata tana wanka. Sai ya aika a bincika ko wace ce wannan mata, ashe 'yar Ammiyel ce, matar Uriya Bahitte. Dawuda kuwa ya aiki waɗansu manzanni suka kawo masa ita, ya kwana da ita. To, a lokacin kuwa ta gama wankan haila ke nan. Sa'an nan ta koma gidanta, matar kuwa ta yi juna biyu, sai ta aika a faɗa wa Dawuda cewa tana da ciki. Dawuda kuwa ya aika wurin Yowab ya ce, "Ka aiko mini da Uriya Bahitte." Yowab kuwa ya aika da Uriya wurin Dawuda. Da Uriya ya iso, sai Dawuda ya tambaye shi labarin Yowab da lafiyar jama'a da labarin yaƙi. Ya kuma ce masa, "Ka tafi gidanka, ka wanke ƙafafunka." Da Uriya ya fita daga gidan sarki, sarki ya ba da kyauta a kai masa. Amma Uriya bai tafi gidansa ba, sai ya kwana a ƙofar gidan sarki tare da sauran barorin sarki. Da aka faɗa wa Dawuda cewa Uriya bai tafi gidansa ba, Dawuda ya kira Uriya ya ce masa, "Ka dawo daga tafiya, me ya sa ba ka tafi gidanka ba?" Uriya ya ce wa Dawuda, "Akwatin alkawari da mutanen Isra'ila da na Yahuza suna zaune a bukkoki, shugabana Yowab da barorinsa suna zaune a sansani a karkara. Ƙaƙa ni zan tafi gidana in ci in sha, in kwanta da matata? Na rantse da ranka, ba zan yi haka ba." Dawuda kuma ya ce wa Uriya, "Ka kwana nan kuma yau, gobe in sallame ka." Sai Uriya ya kwana a Urushalima a ran nan. Kashegari kuma Dawuda ya kira shi liyafa, ya zo ya ci ya sha tare da shi, har Dawuda ya sa shi ya bugu. Amma da dare sai ya tafi ya kwanta a shimfiɗarsa tare da sauran barorin sarki, amma bai tafi gidansa ba. To, kana kira ma kanka mutuwa. Da safe Dawuda ya rubuta wasiƙa ya ba Uriya ya kai wa Yowab. A wasiƙar ya ce wa Yowab, "Tura Uriya a gaba a inda yaƙin ya fi zafi, sa'an nan ku ja da baya, ku bar shi don a buge shi a kashe shi." Sa'ad da Yowab yake kama garin da yaƙi, sai ya sa Uriya a inda ya sani akwai jaruman gaske. Mutanen garin suka fito suka yi yaƙi da Yowab, Suka kashe waɗansu daga cikin sojojin Dawuda, Uriya Bahitte shi ma aka kashe shi. Sai Yowab ya aika aka faɗa wa Dawuda labarin yaƙin, ya ce wa manzo, "Bayan da ka gama faɗa wa sarki labarin yaƙin duka, idan sarki ya husata har ya ce maka, 'Me ya sa kuka tafi yaƙi kurkusa da garin? Ba ku sani ba za su tsaya a gefen garu daga ciki su yi harbi ba? Wa ya kashe Abimelek ɗan Yerub-Ba'al? Ba mace ce ta Tebez ta jefa shi da dutsen niƙa ta kan garu daga ciki ta kashe shi ba? Me ya sa kuka tafi kusa da garu?' Sai ka faɗa masa cewa bawanka Uriya Bahitte shi ma an kashe shi." Manzo kuwa ya tafi ya faɗa wa Dawuda dukan abin da Yowab ya ce. Ya ce, "Abokan gābanmu sun sami sa'a a kanmu, sun fito su gabza mu a karkara, amma muka kore su zuwa cikin ƙofar gari. Sai maharba suka tsaya a kan garu daga ciki suka yi ta harbin barorinka. Waɗansu daga cikin barorin sarki sun mutu, bawanka Uriya Bahitte shi ma ya mutu." Dawuda ya ce wa manzon, "Je ka ka faɗa wa Yowab kada wannan abu ya dame shi, ai, takobi ba ya tarar wanda zai kashe. Ku ƙara matsa wa garin lamba, ku fāɗa musu har ku ragargaza shi, ku ƙarfafa Yowab." Sa'ad da matar Uriya ta ji labarin mutuwar mijinta, ta yi makoki dominsa. Da kwanakin makokin suka ƙare, sai Dawuda ya aika aka kawo ta gidansa, ta zama matarsa, ta haifa masa ɗa. Amma Ubangiji bai ji daɗin mugun abin nan da Dawuda ya yi ba. Allah sarki, haba Dawuda, haka mugunta kenan? To jama'a, da wannan ne muka zo ƙarshen shirinmu na yau. In Allah bai bayyana ba, gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya mu ji abin da ya faru. A kullum dai sunana Lami Jinatu a cikin gonar Almasihu. A nan kuma nake ce mana mu kwana lafiya.